Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, kwamitin ƙasar Hausa baki ɗaya. So alhamdulillahi, kamar yadda ɗan uwa ya buƙaci a wannan update na Sidra, ya kamata a ɗan ƙarin haske a kansa domin community su fahimce shi, su san muhimmancin abin da ke hannunsu. So da farko a Sidra Core Team sun fara da magana wannan update da cewar "Let's talk about the native Sidra asset." Suka ce bara mu bayani ko kuma bara mu tattauna ko bara mu magana akan a Sidra asset. Yawwa, sai suka ce "You must understand that price and value are two very different things." Abin da ya kamata ku sani, akwai bambanci tsakanin tsadar abu ko kuma kuɗin abu da kuma darajarsa. Akwai bambanci tsakanin tsadar abu da kuma darajarsa. A nan abin da suke so su gaya mana shine mu gane cewar akwai tsada, akwai daraja. Allah sa an fahimta. Bari an bada misali guda biyu na tsada da daraja. Kamar misali, yanzu mutum ya je aure, zai iya ba da sadaki irin 500,000, miliyan 1, amma in ya zo matar ba za ta yi wani a daraja ba, maki bata iya girki, bata iya komai ba. Sai ku ga me? Sai ku ga ta zama cewa ba ta da daraja a wajensa. Allah sa an fahimta. Zai kuma iya ba da kuɗi ɗan kaɗan, ta zo kuma ta iya girki, duk ta iya tsaftar gida, ta iya, sai ga ta zama mai daraja a wajensa. So kun ga kenan ba ta da tsada kuma ta yi daraja, ko wacce kuma ta yi tsada ba ta yi daraja ba. Ko kuma muku ɗan takaitaccen bayani shine kamar a idan mutum ya tara shekaru da yawa, za ku ga wani ana kiransa, idan mutumin kirki ne, ana kiransa dattijo. To nan mu ajiye shi a ɓangaren value, daraja kenan. Idan kuma ba mutumin kirki ne sosai ba, za a ce tsoho. Kun san shi, mutanen garin da suke gaya masa haka, za a ce tsoho. Duk idan aka ce wa mutum tsoho, to an rage masa daraja ne, an ba shi wani abu na daban wanda bai shafi dattijantaka ba. Allah sa kun fahimta. So abin da Sidra suke fahimtar da mu kenan tsakanin price da kuma value. Allah sa kun fahimta da wancan yaren da na yi na Hausa domin ku fahimce shi. So wannan shine abin da suke cewa dole akwai bambanci, kuma mun yadda akwai bambanci. In ka ji an ce wancan tsoho ne, wancan dattijo ne, to kai ka san dole akwai bambancin inganci a tsakanin su. So Allah ya ba mu ikon ganewa. Sai suka fara magana da cewa "The price of Sidra in dollar has not yet been officially announced by the Sidra core team." Sai suka ce a kuɗin Sidra bai bayyana ba a hukumance. Yawwa, a hukumance ba a bayyana kuɗin Sidra ba. However, sai suka ce amma kuma "the value of Sidra already exists." Sai suka ce darajar Sidra amma already ta riga ta bayyana. Yawwa, darajar Sidra ta bayyana. To ta ta bayyana? Ta za mu gane? Right now, sai suka ce a yanzu haka idan kuna dubawa da native Sidra asset is like a golden priority ticket. Sai suka ce darajar da za ku duba shine, ku duba fa a yanzu a matakin da ake ciki, idan kana da Sidra asset, kana da wata dama ce, muhimmiyar dama ta me? To wace dama kake da ita? Used to invest in startup project within the Sidra chain ecosystem, wanda za ka je ka sa hannun jari a cikin Sidra ecosystem, wani startup kamar wasu project da aka fitar da su a cikin Sidra ecosystem, domin ka sa hannun jari a ciki wanda za ka taimaki kanka da nan gaba. So to kun ga wannan kenan ya zama mana mene? Ya zama mana golden priority ticket, wata dama ce wannan mai matukar muhimmanci. Sai suka ci gaba da cewa "The golden is to support over 10,000 startup in the next 3 years." Sai suka ce wannan abin da zaka sa zai taimaka wa ecosystem na Sidra, kuma zai taimaki wa'annan project sama da 10,000 har tsawon nan da shekara 3. Dan uwa, lissafa ka ji, ka ɗauko waccan maganar. Idan Sidra suka ba da dama aka bayyana price yanzu, duk da dai na san za su faɗa haka a nan gaba. So shin ta yaya za ka samu damar wannan investing a cikin wannan startup project ɗin? Ba za ka yi ba, domin kullum mu abin da muke wutar ciki ce da mu, kawai mu samu mu kashe. So da haka suke wannan hikima ce, idan kai haka at least 3 years nan gaba, ka gane, you support the project din kuma you support yourself. Ka gane, ka taimaki kanka kuma ka taimaka wa Sidra ecosystem, kuma ka taimaki project din da aka kirkira. Yanzu misali, muna da irin a ƙasar Hausa muna da irin su Afra, kun ga su, muna da irin su Zahid, kun ga, muna da Afra Cyber, muna ga sunan project kala kala, yan uwa sun fitar mana da su. So idan ba mu je mun yi investing ba, so me amfanin abin a hannunmu? Yanzu mun ɗauke shi mun sai da shi a cikin wannan mukallan ba ma fa price din yanzu ake sai da shi. Ina kuma ga price din ya fita wanda muka cewar lallai zai kaɗai mana ƙura, za mu watsar da shi mu tafi, sai gaba kuma mu zo muna ɗora kuka muna ga, domin duniyar fa yanzu ta fara, digital world yanzu ta fara. Allah da ya taimake mu. Yau sai suka ci gaba da cewa so don haka "What will you be the disadvantage if the Sidra core team were to announce the price of Sidra too early?" Sai suka ce me zai zama mana abin da zai cutar da mu? Yawwa, abin da zama mana muhimmanci a wajen mu idan da a ce Sidra sun fidda price tun da wuri. Subhanallahi, da wa zai kawo Sidra? Wa zai kawo da Sidra a hannunsa yanzu wanda ya zama verified? Sai mai rabo. So amma hakan ta sa mutanen mu sukan iya sayan Sidrar.
domin tana low price yanzu a wajen mu, sannan kuma sukan iya holding don bata kai bukatun da za su sayar da ita ba. Su kun ga wannan kenan, a Allah ne ba mu wannan damar, kuma Sidra suka taimaka mana wajen rashin sanar da price ɗin Sidra da irin tun farko farko. Suka ci gaba da cewa if the price of Sidra asset were revealed, 99 of people driven by desire to make quick money would like to sell their Sidra asset recklessly without even considering investing in the ecosystem project. Sai suka ce to da a ce a price ko kuma mu ce kuɗin Sidra ya bayyana yadda aka auna shi za a fitar da shi. So da wannan maganar da ake gaya muku, da tuni kaso 99 daga cikin mutanen da suka zama verified, masu account ɗin Sidra verified, ba su da Sidra a hannunsu, domin mutanen mai kamar yadda na faɗa a baya sun zama kamar me, kawai sun zama 'yan an to cash kawai, an to cash kawai, a samu a kashe. Kun gane? Ga shi suke cewa wani rascally. Kun ga wannan abin kenan, kawai irin ido rufe za a abin, kamar irin out of sense, ba hankali, kawai za a zubar da shi ya koma cash. Suka ci gaba da cewa instead, to a maimakon haka, the Sidra core team, don haka mahukumantan Sidra plan to announce the token price of the project that successfully passed through hackathon evaluation. Sai don haka za su yi ƙoƙari su ga menene suka shirya cewa su sanar da price dukkan wani project da ya tsallake a KYB ɗinsu. Kun kuma suka ce hackathon ko evaluation. To mu ɗauke shi a wajen KYB kenan. When investors see the real profit potential Sidra asset from the all around the world will rush into those projects. Sai suka ce to daga sanda investors, ma'ana mu kenan da muka je muka investing a project mabambanta, muka ga ribar da muke samu, to lallai za mu tafi da gudu mu je mu dinga investing, domin kullum mu abin da muke nema abin da za mu karu. Zan ba ku dan misali a nan. A kamar yanzu akwai wanda na ga yana sa screenshot kaɗan, akwai real it yake ko read it, ya sa Sidra guda 1,000 da aka saka masa tokens ɗinsa na wannan real it, sai gashi ya samu in ya convert ɗinsa zai bashi Sidra 1,800. Akwai wanda na ga ya sa a ga su nan da mabambantan project. Yawancin duk project da kai depositing, kai investing, to in suka tashi suka baka project, suka baka token ɗinsu, so zaka idan ka zo conversion ɗinsu da Sidra, sai wani zai ninka ma, wani zai baka 50%, wani zai ƙara ma wata riba daban. So wannan kai da ganin wannan kasancewar an zo gun da za a amfana. So abin da suke faɗa kenan. Haka me yanzu me yasa mutane suke ta zuwa suke invest a sababbin project? Saboda an ba da token ɗin, darajar tana fita ga wannan token da za a fitar, ba a fidda na Sidra ba, a fidda kuɗin Sidra ba, amma shi wannan zai auna ma. Yanzu kana sayar da Sidra guda ɗaya 150, to sai ka je kai investing bayan sati 2 ko na sai aka fitar ma, ka sa Sidra 1,000, sai aka fitar ma da Sidra 1,500. So idan ka zo ka saka ta, nawa za ka sayar? Allah sa ku fahimci bayanin da suke su nuna a nan gurin. Sannan suka ci gaba da suka cewa and if you want if you wait until then, you might just be the last one to get in. Idan ka ce kana jiran wai lokacin a sakan ma da price ka Sidra ne kai tsaye, ko kuma kana jiran wannan lokacin, dole kai za ka kasance a wannan yanayin. So don haka yana da kyau mutanen ku fahimci me mutanen nan suke gaya mana. Suka ci gaba da cewa you can choose to hold Sidra asset in your wallet and wait to sell at the highest price. Kai ya ragewa, kana da zaɓi ka riƙe Sidra a wallet ɗinka domin ka jira me, ka jira cewar idan an sanar da price ya fita a babban price ka sai da shi. Sai suka ce but that may not be the smartest decision. Amma fa wannan ba zai zama a wayo ba, ko ba zai zama hikima ba, ko ba zai zama ci gaba ba. Don haka bai kamata ka riƙe shi a wallet ɗinka ba, kamar yadda na faɗa a bayan can, ka je kai investing. Idan kai investing, idan an tashi distribution na token ɗin project ɗin, so za ga zai zo zai baka riba a cikin Sidrar taka ma. In ma za ka conversion ɗinsa ne, in kuma za ka riƙe project ɗin ya fara aiki, abubuwa su fara a matsayin share ɗinka, so za ka sha mamaki. Sannan aka ƙara bayani a ƙasa, suka ƙara cewa just a few things to share respectively. Sai to da haka wannan dan wani abu aka gutsuro kaɗan, aka ɗan sanar da ku ko aka ɗan tura muku ku fahimta a game da al'amuran Sidra. Don haka aka ce share irrespectively. Don haka ku ɗan tuttura wa mutane su fahimci me ake nufi da wannan, musamman wannan start of project ɗin nan da kuma investment ɗin da ake a cikin wannan start of project ɗin. So Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu nasara. Madari Digital Concept.